Saboda haka hidima wa addini, hidima wa addini, ka je ka yi ta bibiya, ka yi ta bibiya dukkan waɗanda suka samu yardan Allah, za ka samu hidima suka yi wa addinin Allah. Ka tashi ka yi hidima wa addinin Allah. Ka tashi ka sa hannu kafin lokaci ya ƙure wa addinin Allah. Allah ya ce in kun taimaki Allah, ma'anarsa in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku. Akwai taimako mafi girma da za a ma kamar Allah ya ce aljanna za ka shiga ba za ka shiga wuta ba? Akwai wani taimako da ya wuce wannan? Kasa yana daga cikin sharrin dan bid'a, sai ya ɗauko wani abu da annabi ya yi stamp, sai ya kawo wani ma ya yi, sai ta to ba gashi an yi ba, to wannan ba Annabi Muhammadu ne ya tabbatar ba, wancan ma annabi ne ya tabbatar. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, kuma Allah zai tabbatar da digadiganku yadda ko maƙiyanku ba za su iya tinkaran ku ba. Ka duba kissar Hatib ibn Abi Balta, wadda Allah ya ba da labari a farkon Suratul Mumtahana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya shiga Makka, sai ya ɗauki alƙalaminsa, sai ya rubuta leta, sai ya ba ma wannan mata da ta zo a cikin hadisi akan ta kai wa mutanen Makka. Annabi ya tada Sayyidina Ali da Zubair da Miqdad, ya ce akwai wadda ya rubuta takarda na fallasa sirrinmu, ku je ku karɓo takardar. Kasan takarda aka ce Sayyidina Ali na ciki, Zubairu, ai kasan dole a karɓo takardar. Wala ko aljani ne yake riƙe da takardar sai an karɓo ta. Annabi ya ce masa Sayyidina Ali a zo da kai, ai kai ma kasan za a zo da kai. Eh, suka bi yanke aka bi jeji, sai gashi sun yi attacking ɗinta. Suka ce mata ki ba mu leta da aka baki ki kai wa mutanen Makka. Ta ce ba leta a jikinta. Suka ce ki ba mu ko mu kwaɓe ki mu cire. Ya ce wadda ya ce akwai letan ba zai yiwu ba leta ba. Sai ta cire letan sai ta ba su. Da aka zo aka duba leta, sai gashi daga Hatib. Annabi ya ce mishi, Hatib, me ya faru? Kai ka rubuta wannan takarda? Umar ya ce da'ani adribu unuka hadhal munafiq. Umar ya ce barni in sare kansa ya manzon Allah. To amma kaida ai sai an bashi dama ya bayani. Yayi bayani, ya ce dukkan sahabbai da muka yi hijira kowa na da alfarma a Makka. Idan aka kai hari Makka, aka shiga Makka, to kowa ko ba komai yan uwansa da alfarmarsa da su ba da kariya ma abin da ya bari a Makka. Ni ba ni da kowa. Sai na ga idan na musu haka watakila su ga na yi gwaninta, ni ma abin da na bari nawa su shiga cikinsa. Yana gama maganan Annabi ya ce gaskiya ne, ba munafirci ba ne. To ina magana ya kare, munafirci ne? Annabi ya ce ba munafirci ba ne, ina ba munafirci ba ne. Kasa yana daga cikin sharrin dan bid'a, sai ya ɗauko wani abu da annabi ya yi stamp, sai ya kawo wani ma ya yi, sai ta to ba gashi an yi ba, to wannan ba Annabi Muhammadu ne ya tabbatar ba, wancan ma annabi ne ya tabbatar. Kun gane magana? Ai mu idan annabi ya ce kai ma mu bi ka, sai mu bi ka. Amma mu bi ka annabi bai ce mu bi ka ba, Allah bai ce mu bi ka ba, inda matsalar take kenan. In matsalar kenan, to sai ya ɗauko wani abu daga dalili a kai na shari'a, sai ya yi kwatance da wani abu a yanzu ko a baya wadda shi kuma ba dalili a kai, sai ca to ai irin wannan ya taɓa faruwa, ai wancan manzon Allah ne ya tabbatar da shi. Shi mata stamp. Annabi ya nuna wani ya ce dan aljanna, ba magana ya kare ba. Idan bai nuna ka ba, akwai wanda ya sai nuna mana kai ya ce kai dan aljanna ne? Babu. To annabi ya ce ba munafirci ba ne, ina magana ya kare. Sai annabi ya ce ma Umar, innahu shahida Badar wa ma yudrik la'alla Allah tala'a ala ahli Badarin faqala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Annabi ya ce mishi ka manta ya je Badar ne? Ka manta Allah ya ce wa 'yan Badar na yafe ku, ku yi yadda kuke so ne? Ai shi tun a Badar an sallame shi. Amin tare da kai an raba. Jama'a mun fahimta? Saboda haka hidima wa addini, hidima wa addini, ka je ka yi ta bibiya, ka yi ta bibiya dukkan waɗanda suka samu yardan Allah, za ka samu hidima suka yi wa addinin Allah. Ka tashi ka yi hidima wa addinin Allah. Ka tashi ka sa hannu kafin lokaci ya ƙure wa addinin Allah. Kuma galibi duk abin da za ka mai hidima ko menene wannan abun, kamar bayanin da muka yi a baya ne game da arzalil umur. Mun fahimta? Idan rayuwar ba ta yi albarka ba, to daga ƙarshe sai a rasa albarkarta. Shi yasa da Allah ya ce summa radadnahu asfala safilin.
Za mu mai da ɗan adam mafi kashin kasassu shine arzalul umur, ya girma, ya tsufa, ya ruɗe, ya rikice. Allah sai ce illal ladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda ba sa shiga wannan arma wadda ya zama nagartacce, wala ko shekara 200 yayi baya kiɗime ba. Jama'a mun fahimta? Ko shekara 200 yayi ba zai faɗa wancan ƙazantacciyar rayuwar ba, yayi fitsari ya ce maciji ne. A'a. Jama'a mun fahimta? Ba zai yi. Jama'a mun fahimta? To wadda zai shiga wannan mummunar rayuwar, Annabi ya ce Allah ina neman tsari daga wannan rayuwar. Ai rayuwa ka yi ta ka gama lafiya, baka zam ɗawainiya ma iyalanka ka addabe su sun gaji da kai ba, ai rahama ce. Mutum zai tsufa zai kai inda zai kai. Waɗansu malaman tafsiri suka ce ai wannan illal ladhina amanu sun maradadnahu asfala safilin, suka ce dukkan makaranta alqur'ani ba a mai da su haka. Al-Imam Ibn Kasir ya ce a'a, idan dai sun yi imani kuma mutanen kirki ne. Ya ce domin Allah ai ya toge, ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati, kamar yadda ya ce wal asri innal insana lafi kusrin, sai ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati. In nagartacce ne imani da aiki na ƙwarai, ko shekara nawa ya cimma a rayuwa, Ubangiji zai ba shi kariya daga walakantuwa. Jama'a mun fahimta? Ka tashi kai hidima ma addini. Idan ka gagara hidima ma addini, idan ka gagara hidima ma addini, rayuwarka ta ƙare akan maslahar kanka. Irinsa ne zaka ga mutum ko ɗan da zai taimake shi bisa. Rayuwa ta tagayyara, amma matuƙar kai hidima wa addinin Allah, to Allah ya lamunce shi kuma zai taimake ka. A Suratul Hajji rantsuwa yayi, wala yansuranna Allahu man yansuruhu.
ولينصرن الله من ينصره.
Ka ji ko?
إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu, wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi, ma'ana Allah zai taimaki wanda ya taimaki addininsa. Haka ne ko ba haka? To jama'a mu tashi mu haɗa hannu wajen hidima wa addinin Allah. Kar ka yadda don kana ganin wasu sun miƙa hannu suna hidima wa addini ba dare ba rana, kai ya sa ka naɗe hannunka. Shi wadda ka gana hidima wa addinin wa kansa yake yi wa.